Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 2 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Agustan shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Tsohon mai magana da yawun majalisar jihar Kaduna Yusuf Ibrahim Zailani ya bayyana cewa jam'iyyar APC a Najeriya za ta iya mulki har na tsawon shekaru 60 a ƙasar. Tsohon kakakin ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a birnin tarayya Abuja a yayin wata ziyarar goyon baya da suka kai wa shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya ce yadda Ganduje ya ɗauko hanya hakan zai yi matuƙar baiwa jam'iyyar tsawon rai a Najeriya. A nan kuma hukumar hana fasakora a Najeriya wato kwastam da ke filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad a jihar Legas ta kama mazakutan jakuna da ƙayoyin manyan kifi. Kwantarolan hukumar nashiyar Muhammad Yusuf ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a ranar Alhamis. Ya ce kayan da aka kama kuɗinsu ya kai naira biliyan 1.23. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta gurfanar da wani mutum mai shekaru 50 a gaban kotu bisa zarginsa da hallaka agolansa mai shekaru 4 a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Lawan Shisu Adam ne ya bayyana gurfanarwar a ranar Alhamis. Wasu matan aure a jihar Kaduna sun gudanar da zanga-zangar lumana bisa nuna damuwarsu akan halin matsin da ake ciki a Najeriya. Matan waɗanda suka fito daga garin Rigasa da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar sun gudanar da zanga-zangar ne a ranar Alhamis. Matan da yara dattawa ne suka fito zanga-zangar tare da zagaye tituna yankunan nasu bisa tsadar rayuwa, yunwa da tsadar kayayyaki. Wasu masu gonaki a jihar Taraba sun koka bisa yawaitar satar musu kayan amfanin gona. Masu gonakin sun bayyana cewa mafi yawan waɗanda ke satar musu amfanin gona magidanta ne da ke kai wa iyalansu bisa ƙuncin rayuwa da ake fama da shi a ƙasar. Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace Abubakar Murtala Ibrahim, Yaya Bala Fage sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.